Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kallon inda anty take yi sai ya ga yadda take ɓare baki tana dariya wa yarinyar, kamar ba ita ce mai uban fushi da tsaki a ɗan wasu taƙaitattun lokutan da suka gabata ba. Ga dukkan alamu ba ƙaramin farin ciki ta yi da zuwan yarinyar ba. Mahmud sai ya jijjiga kansa kawai ya kuma maida dubansa ga TV ɗin tare da faɗin, "Allah ya shirya." Munira kuwa zuwa ta yi ta zauna a kusa da anty tana murmushi, suka gaisa da juna. Bayan sun gaisa ɗin ne Munira ta ce, "Har fa na kusan isa gida ma, sai mommy na ta kira ni ta ce wai kin dawo in sake komowa. Kar dai ki ce min kin zo ba na nan." Cewar antin ta faɗa da kulawa, "I, na zo mana, wannan bai sanar miki ba?" Munira ce ta faɗa tare da nuna inda Mahmud yake zaune da idanu, tana ɗan satar kallon shi. "Hmm, zai faɗa min ne wannan mai mugun halin?" Antin ta faɗa tare da taɓe bakinta gefe, shi kuwa ko kallon su ma bai yi ba. Sai ya yi kamar irin bai san ma da shi suke yi ɗin nan ba. Amma a cikin ranshi ba ƙaramin haushin kalmar mugun hali da antin ta ambace shi da shi a gaban yarinyar nan ya ji ba. Yana gani Munira ta ciro saƙon antin ta bata a leda baƙi. Ba ma wani abu mai yawa ba ne, amma ya ga duk farin ciki da walwalar anty ya ƙaru a lokacin da ta yi arba da saƙon a hannunta. Haka kawai ya ji zuciyarsa ta raya mishi ba abin kirki ba ne aka kawo mata, ba na arziki ba ne abin. Ko da Munira ta miƙe da niyyar komawa inda ta fito, sai antin ta miƙe da fara'arta take tambayar ta wai da abin hawa ta zo ne? Da i, Munira ta amsa mata, sai antin ta ce dama wai ko Mahmud zai sauke ta ne, amma tunda da mota ta zo shi kenan. Yana ganin yanayin canjin fuska a take a gurin Munira, amma sai ta ɗan basar ta ce ba komai, akwai wata ran ai. Amma a ranta ba ƙaramin haushi ta ji ba na missing wannan damar da ta yi. A cewarta ai da ta san abin da antin za ta ce kenan, da ba za ta ce da mota ta zo ba. Ni kuwa na ce ai da na sani ƙeya ce Munira. Antin da kanta ta raka ta har wurin motar tata, suna takunsu kamar wasu ƙawaye. Lokacin da ta dawo daga rakiyar kuma bata samu Mahmud a falon ba, shi ma tafiyarsa ya yi. Da yake dama hanya yake nema shi ma. Ko da ya koma ɗakin nasa, missed call ya tarar a wayarshi kusan biyar, ciki kuwa har da na Abbas guda ɗaya da sauran abokan shi da kuma wanda suka yi da shi akan za su haɗu yau. Sai da ya samu ya zauna duk ya bi su da kira kafin ya shirin fita inda za shi ɗin. Mayafi anty ta ƙara ɗauka ta nufi gidan ƙawarta Anty Chide. Lokacin da anty ta shiga gidan shiru ta ji ba motsin kowa. Ko da ta yi ta knocking sai ta ga ba a amsa mata ba, sai kawai ta bata uzurin ko Anty Chiden na wanka ne shi ya sa. Sai ta tura ƙofar ta shigo ciki kanta tsaye, amma sai dai me? Wani gani da anty ta yi har sai da ta kusan kwara amai a inda take ɗin. Take ta yi fatan kar Allah ya sake nuna mata irin wannan abun har abada. Tana ƙoƙarin juyawa sai Anty Chiden ta hango ta, yunƙurawa ta yi da niyyar tashi ta zauna. Sai hakan ya ba wa abokiyar masha'arta dama ta fahimci me ke faruwa dalilin ɗago kan da ta yi. Sai jiyo muryar Anty Chiden ta yi tana faɗin, "A'a, Mom Mahmud, why did you stand there?" Hankalinta a kwance ta yi maganar kamar ba wacce aka ganta take aikata babban saɓo ba. Anty kamar ba za ta juyo ba sai ta daure a hankali ta juyo, suka yi four eyes da Anty Chiden. Murmushi ta mata yayin da anty ta sha mur sosai, don ko kaɗan ba ta taɓa kawowa a ranta Anty Chiden na irin wannan harkar ba. Tashi Anty Chiden ta yi ta zauna tana ƙoƙarin lulluɓe jikinta ta ce, "Ƙaraso mana." Daurewa antin ta yi ta ƙaraso ciki yayin da ta kasa ɗauke idonta daga kan housemaid ɗin Anty Chiden, wacce zuwa yanzu ta fahimci ba housemaid kaɗai yarinyar ta tsaya ba har da. Ko da ta iso ma da ƙyar ta samu guri ta zauna, jikinta duk ya yi sanyi. Anty Chiden ce ta ce mata wai ita ta fiye tsoro da yawa, meye ma abin yin shocking a nan? Sai ka ce yau ne ta san aka fara yin lesbian. Tambayar ta ba wa antin mamaki sosai har hakan ya sa ta ɗago idanu ta kalli Anty Chiden sosai. Sam anty ta kasa daina mamakin su don ganin da ta yi kwata-kwata abin bai wani dame su ba, kamar ba abin kunya ta same su suna yi ba. Dariya kaɗan antin ta saki ganin yadda antin ta kasa daina mata kallon tuhuma. Sai ta miƙa hannu ta ɗan kamo hannun antin, a take kuwa anty ta wabce hannunta da ƙarfi, domin zuwa yanzu in akwai abin da ta fi ƙyama to ita ce babbar aminiyar shawarar tata, wato Anty Chiden. "Come on, Feel free mana. Mom Mahmud ba komai fa. Ta faɗi da dukkan gaskiyarta. Tana kallon antin ita a dole in an bar ta ba abin damuwa ba ne hakan. Ganin antin bata kula ba, sai ta ƙara da faɗin sucking kawai nake sa ta ta min. When I am need but nothing else. Kawai antin ta ce tare da miƙewa daga kan kujerar da take ta ce ta tafi gida. Magana ta so su yi a kan maganin da aka kawo mata ɗazun, amma wannan ɓoyayyen halin Anty Cidan da ta gani yau ya sa ta fasa yin maganar ma gaba ɗaya. Kawai ta koma gidanta. Anty Cidan ma bata wani damu ba don ta san damuwar na yanzu ne kawai, da kanta ma za ta dawo ko don wani dalilin na daban. Anty kuwa ko da ta koma gida tunanin abin ya kasa barinta sam. Bata taɓa kawo hakan ba. Bata taɓa kawo hakan ga ƙawarta ba, duk da yake ahlul kitabu ce ita, amma sam bata kawo cewa rashin imanin antin ya kai har haka ba. Wannan dalilin ne ya sa ta ɗan ɗauke wa Anty Cidan ƙafa na kusan kwana 2, yayin da Anty Cidan ta ba ta chance ita ma akan ta huce tukunna. Ta san cewa akan hakan ba za su rabu ba sai dai akan wani dalili daban. Domin ba ƙaramin sanin sirrin juna suka yi ba. Ko wannan ɗin ma Anty Cidan ta ɓoye mata ne don ganin kamar ita ba ra'ayinta ba ne yin hakan. Shi ya sa ba ta ma bayyana mata ba. Shi ma Mahmud zuwan Munira da kwana 2 ya ce shi kam zai koma, ana neman shi. Daddyn shi ma baya gari, amma ya tattara ya koma Yobe State ɗin abinsa, domin ji ya sam zaman can ɗin ya daina yi masa daɗi. Da farko Anty ta so ta hana shi komawa don ita a faɗanta wai sai ya jira Abbansa ya dawo tukunna. Mahmud kuwa ya ƙi amincewa da batun nata don dolenta ta ƙyale shi ya tafi ba don ranta ya so ba. A week ɗin da ya koma ne Munira ta sake dawowa gidan, amma wannan karon tafiyar kanta ce ba aike ba ne. Ko da ta zo suka gaisa da anty kamar yadda suka saba, suka ɗan zauna suna ta faɗi. Suna ta taɗi tsawon mintuna ba ta ga Mahmud ba kuma ta ji anty ta ambace shi ba. A maganar da suke yi ɗin. Kasa haƙuri ta yi sai ta tambaya ta ce, "Anty, ina yaronki?" Dariya anty ta saki kaɗan sannan ta ce, "Kar dai ki ce min tafiyar ba tawa ba ce, ta Mahmud ce." Murmushi Munira ma ta yi tare da faɗin, "Haba, shi kuma? Ke dai faɗi gaskiya yarinya." Yadda antin take sakewa su yi hira da kuma yadda ta yi mata magana a yanzun ya sa ta ko shakkun antin ma ba ta ji sosai. Duk da yake son ɗanta ya kama zuciyarta, amma ta san dole sai da sa hannunta sannan za ta same shi, in ba haka ba kam ta san samun shi zai ɗan mata wahala. Sai ba ta yi kaurin baki ba ta fara sosa kanta tana susa kunyar, tana sussunkuyar da kai kamar wata mumina. Take sai antin ta gama gano ta. Ai kuwa sai ta yi murmushi da kana ganin ta ka san farin ciki ta ji har zuciyarta. Tashin farko sai ta kamo hannun Muniran sannan ta ba ta assurance a kan cewa kar ta damu. In dai Mahmud ne kamar ta same shi ta gama, ta daina ma damun kanta. Wannan albishir ɗin ne ya sa Munira ta rungume antin da ƙarfi tana murna da godiya kamar ba za ta daina ba. Tana sakin antin kuwa ta tashi ta zari key ɗinta da gudu, ko kunya ba ta ji, ta yi waje. Wai bari ta kai wa mominta albishir mai daɗi. Da murmushi anty ma ta raka ta, yayin da tana fita ita ma antin ta zari mayafi ta tafi gidan aminiyarta. Anty Cida cap ta manta da batun lesbian ɗin tsabar farin cikin da take ciki. Ko da Anty Cida ta ganta murmushi kawai ta yi, daman ta san dole ne za ta dawo ko don yadda suka yi sabo sosai ma. Haka anty ta kora mata bayanin abin da ya faru tare da nuna tsantsar farin cikinta a fili. Dama tun asali ta fi son ita ta zaɓa wa Mahmud matar aure da kanta. Sai kuma aka yi sa'a faɗuwa ta zo mata daidai da zama. Munira ta nuna tana ra'ayinsa. Munira 'yar ƙawar anty ce da suka haɗu sanadiyyar maganin mata. Domin duk wani nau'i na magani da suke amfani da shi ita da Anty Cida, mahaifiyar Munira ke musu oda daga Sokoto. Kuma suna jin daɗin maganin, shi ya sa suke shiri sosai. Anty tana gani kamar samun Munira a matsayin matar ɗanta wata dama za ta samu da zai sa zumuncinsu da mahaifiyar Munira ya ɗore sosai. Anty Cida ma sai taya ta murna take tare da ƙarfafa mata gwiwa.
Mahmud kuwa ko da ya koma bai wani daɗe a gidan ba ya wuce inda aka tura shi. A wani ɗan ƙauye ne zai yi bautar ƙasar. Da farko Tima murna take yi sosai da ta ga ya dawo ɗin, don a zatonta yanzu a gida zai zauna. Amma sai ya ce mata ai shi tafiya zai yi. Take sai murnar tata ta koma ciki. Da ya ga haka sai ya mata alƙawarin zuwa duk weekend yana duba ta, sai da ta ji haka kafin ta ɗan saki fuska. Haka suka yi ta da shi a ranar da ya sauka ɗin. Duk hirar ba ta wuce ta Abbas.
Shi ma sai ya dinga biye ta ganin hakan ta fi buƙata. Har da ya yi niyyar kira mata Abbas ɗin su gaisa, amma sai ya fasa da ya tuno cewa Abbas ɗin yanzu yana bakin aiki ne. Haka suka gama hirarsu suka rabu, yana komawa ɗakin shi kamar Abbas ɗin ya sani sai ga kiransa ya shigo. Ɗauka Mahmud ya yana murmushi ya ce, "Ɗan halak, Allah ko?" cewar Abbas ɗin slowly. Mahmud ne ya ci gaba da faɗin, "Wallahi nake gaya ma yanzu muka gama hirarka da little sister. Har fa da zan kira layinka in haɗa ku, sai kuma na yi tunanin ko kana aiki ne. Ai gara ma da baka kira ba. Ba yanzu zan yi magana da ita ba tukunna, da sauran lokaci." Mahmud na dariya ya ce, "Kai Oga Abbas, hukunci ne wannan ko kuma ra'ayi ne?" "Duka biyun." Abbas ma ya faɗa a taƙaice. Kafin Mahmud ya sake yin wata magana sai Abbas ɗin ya ƙara faɗin, "Yaushe ma ka dawo ne ban sani ba, Mahmud?" "Yau yau ɗin nan na iso, amma ina jin gobe ko jibi ma zan shiga wani ƙauye." "Ok, Allah ya kai mu." Da amin Mahmud ya rufe maganar, sannan suka yi sallama da juna. Washe gari da yamma Mahmud ya wuce ya bar Tima da kewa, amma wannan karon bata wani damu sosai ba. Dan zuwa yanzu ta fara sabo da irin hakan. Ta fara gane cewa dole ne irin hakan sai ya faru tunda suna da ‘yan uwa, kuma dole a ziyarci juna. Ba zai yi a ce kowa ya zo sai ta yi kewarsu ba, saboda ba kowa ne zai zo ya kuma zauna mata a gida ba. Ba dole ne a tafi tunda kowa na da muhallin shi. Kuma ba don haka ba kowa na da abin yi. Haka ta ci gaba da zuwa makarantar ta har sun kusa kammala SS2 ɗin, sai dadinta ya ce WAEC za ta rubuta kawai, ba za ta yi SS3 ba. Ita ma da ta ji ta yi farin ciki sosai don dama ta gaji da zariyar zuwa makarantar nan. Shi kuwa Daddy ganin girman da take ƙarawa ne ya sa shi yanke wannan hukuncin. Dan Tima a kullum kamar hura ta ake yi, haka ta ƙara ƙiba duk ta cicciko. Yayin da Momi sam hakan bai mata ba, inda a santa ne ta so Tima ta kammala gaba ɗaya kafin sai ta rubuta WAEC ɗin. Amma ko da ta gwada sanar da daɗin Tima ƙi yayi ya amince, don a cewarsa ba ta da hujjar da zai sa dole sai an yi hakan. Dolenta ta haƙura ta zuba musu ido. Ana cikin haka ne wani matashi ya biya uzura ma rayuwarta ya hana ta sakat. A kullum in ta fita zuwa Islamiyya sai ta gan shi ya sha gabanta da niyyar yi mata magana. Ita kuwa ko kaɗan ba ta so, da ya takura mata sai ta daina zuwa da ƙafa da take zuwa. Da yake dama ita ce ta ce za ta na zuwa da kanta ba ma sai an kai ta ba. Amma da ta ga matsin ya yi yawa sai ta ce Habibun ya ci gaba da kai ta kawai. Amma me? Gudun gara take ganin kawai gudun gara ta yi. Ganin kawai ta yi domin tana fitowa za ta gan shi tsaye a jikin motarsa. Yana rarraba idanu ta inda zai ganta. Rashin sa'a da ta sake yi kuma shine wani lokaci Habibu baya isowa da wuri har sai an ɗan fara watsewa. Yayin da wasu lokuta kuma har jiran ta yake yi ta tashi kafin su wuce gidan. A duk ranar da Habibun bai iso da wuri ba, haushi sosai Tima ke ji kamar ta yi fiffike. Yayin da ga matashin kuma abin farin ciki ne, dan yana samun chance ɗin zuwa kusa da ita har ma ya mata magana. Duk da ba wani kula shi take yi ba, amma dai yana jin daɗin hakan sosai. Ranar kuwa da bai samu damar mata magana ba yakan bi su a baya har sai sun shiga kafin yake wucewa shi ma. Sai dai bai taɓa gangancin shigar musu gida ba. Yakan zo ya tsaya na tsawon wasu lokuta a ƙofar gidan daga ɗan nesa ba tare da ya nemi kowa ba, shi dai a kullum burinsa ya ganta ko da sau ɗaya ne. Yau ma ta kama ranar Sunday, ko da Habibin ya sauke ta gida ya koma suka fita da Momi kuma ba su dawo da wuri ba har aka tashi a Islamiyyar. Dan siyayyar Momi baya ƙarewa matuƙar ta shiga kasuwa, shi yasa suka ɓata lokaci sosai. Tsaye take a ƙofar makarantar tana ganin duk kowa na tafiya amma ita sam ba Habibu, babu alamarsa. Zuciyarta na gaya mata cewa ta bi ayarin masu wucewar ita ma su wuce tare. Sai dai tana tsoron kar kuma wancan mayen ya biyo su a baya, abin da ta tsana kenan. Kafin ta ankara sai ta ga har an kusan watsewa gaba ɗaya, domin dai ɗaiɗaiku ne kawai suka rage, don dole da ta fara tafiya da niyyar cimma waɗanda suke gabanta. Su haɗa hanya, amma taku 5 mai kyau ba ta yi ba sai kawai ta ga mutum tsaye a gabanta yana murmushi. Kallonsa ta tsaya yi da mamaki, hankalinta kuma yana ga waɗanda take so su tafi taron. Da ya fahimci hakan sai ya ɗan ƙara matsowa kusa da ita. Hakan da ya yi sai ya hana ta ganin su ma gaba ɗaya sanadiyyar katangar da ya musu. "Ki yi haƙuri. Yau kaɗai na kai ki gida," ya faɗa yana kallon fuskarta. Muryarta na rawa ta ce, "A wane dalili?" "Masoyi." Ya ba ta amsa a taƙaice.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.